Shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Yakasai zama ne har ta zama duniya ta sanna da sunanta. Amma haihuwa a wata maƙociyar unguwa ce, maƙociyar Yakasai, Ƙofar Mata, a nan aka haife ni. To abin da ya jawo kuwa shi ni mahaifana ba a Kano aka haife su ba, da mahaifina da mahaifiyata zuwa suka yi, kuma kowanne wani abin sha'awa sun yi auren fari kafin su zo Kano. Da suka zo Kano suka yi auri junansu har aka same ni.
Daga ina suka zo kenan?
Mahaifina ya zo daga ƙasar Adamawa, amma shi asalinsa ƙabilar Cambawa ne. Cambawa su ne waɗanda suka zo ƙasar Borno kafin Jukunawa su je. To kuma ana jin cewa guri ɗaya suka ɓullo, ko Jukunawa ne suka samu labarin ko su Cambawa sun zo, ko kuma su Cambawa sun ji labari tare da su Jukunawa na ƙasar Borno suka taho. To amma wannan dogon labari ne. Bari mu dawo gida. Mahaifana, kamar yadda na faɗa maka, sun haɗu a Kano, suka yi aure da juna, kuma a Ƙofar Mata suka zauna, suka haife ni. Mahaifina ya zo Kano yawon makaranta. A da tsarin yawon makaranta iri biyu ne. Akwai waɗanda za su tafi gabas, wannan karatun Alƙur'ani zalla suke yi, a haddace har ka zama gangaren. Akwai waɗanda kuma suke tahowa daga can sun yi Alƙur'anin, kuma sai su taho neman ilimin fiƙihu, yadda ake yin sallah, yadda ake hukunci a shari'a da sauran abubuwa. To shi mahaifina ya zo Kano akan neman ilimin fiƙihu, amma ba shi ya kawo kansa ba. A can garinsu akwai malami mutumin Kano ana kiransa Malam Umaru, mutumin Hanga. Shi ke zuwa can da zamanin da malamai, saboda wannan ya faru tun zuwan Shehu Usman ɗan Fodiyo, aka riƙa aikawa da mutane waɗanda suka san Alƙur'ani fanni daban-daban guri na cikin arewa don su koyar da Alƙur'ani da kuma addinin Musulunci. Amma wannan baya nufin cewa Shehu Usman ɗan Fodiyo shi ya kawo addinin Musulunci. A'a, ya zo ya tadda mutanen ƙasar nan suna yin addinin Musulunci. Ina tsammanin shekara 700 ko zuwa 900 kafin ya zo.
baya Turƙashi.
Ya tadda waɗanda suke musulmi, musulmi ne. Kamar misali, ni mahaifina na gaya maka ɗan ƙabilar Camba ne. Amma mahaifinsa sunansa Abdullahi. Ka ko tun da aka sa mutum suna Abdullahi, an san ba musulmi ne. Kuma waɗanda suka sa masa suna su ne iyayensa.
Ƙwarai da gaske.
Su kuma iyayen nasa ba za su sa masa sunan musulmi ba in su ba musulmi ba ne.
Haka yake.
To haka musulunci ya daɗe a arewa, ba Shehu Usman ɗan ya kawo shi ba.
Shi ai jaddada shi.
Shi yasa ake kiransa mujaddadi. Saboda mutanen da suke mulki a lokacin su ma musulmi ne, amma sai suka riƙa kaucewa hanyar da addini ya koyar.
Na'am.
To shi ne dalilin da ya sa Shehu ɗan Fodiyo shi da ya zo ƙoƙari ya jaddada addini, ya nuna cewa ga yadda fa addini yake. Don an hargitsa hanyar maguzanci da tsafi cikin sha'anin addini. Misali, da maguzawa in sun yi kayan sayarwa za su kai kasuwa, sai an yi tsafi na neman kasuwa don a samu a sayar da abun da aka yi. To lokacin da musulmi suka zo, suka ga in suka hana maguzawa shiga addinin Musulunci, ba ku hana su shiga ba, suka hana su yin wannan tsafi da suke don sayar da kayansu, su sai su ƙi shiga Musulunci.
To.
To sai aka gaya musu, to ai ma Musulunci shi kansa idan kai addu'a Allah zai karɓa, sai ka je ka sai da kayanka. Shi yasa su ma sai suka karɓi addinin Musulunci. In mutum za shi kasuwa, sai a ba shi aya ko wata sura da zai karanta, ya tafi kasuwa neman sa'a, in ya je ya sayar da kayansa.
To kaji yadda aka yi, sai aka samu cewa waɗanda suka kawo addinin Musulunci, don kada mutane su waɗanda suke maguzawa su ƙi addinin, sai suka ɗauki waɗansu abubuwa waɗanda maguzawa suke yi, sai suka haɗa musu, suka shigo da shi, suka mai da shi, suka musanya ya zama a cikin addini. Wannan kuma haka ko a Makka akwai abubuwan da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tarar cewa ana yi, kamar ɗawafi. An yi fara ɗawafi yadda tarihi ya nuna kamar tun zamanin Annabi Ibrahim. Amma daga baya, daga baya, daga baya da tafiya ta yi tafiya, sai kuma ya zama ɗawafi da jifan shaiɗan da Safa da Marwa, sai ya zama maguzawan Larabawa su kuma sai suka karɓe, saboda sun karɓe mulki a Makka.
Haka.
To wannan ita ta sa sai aka samu lokacin da Annabi ya zo, ai ɗawafi da Safa da Marwa a Makka ai maguzawa ne suke yi, maguzawan Larabawa.
Haka. Eh.
Sannan daga baya Annabi ya zo ya hana su, ya ce wannan baya cikin addinin da Annabi Ibrahim ya kafa.
Ƙwarai.
Sai aka yi ƙoƙari aka hana su, waɗanda suka yi Sayyidina Umaru da Sayyidina Usman. Ai lokacin da addinin Musulunci ya zo ba sa cikin wanda aka kafa Musulunci da su. Wanda aka kafa Musulunci da shi shine Sayyidina Ali.
Na'am.
Saboda shi kuma yana yaro ne, ɗan wan Sayyidina Manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Saboda haka sai ya zama Annabi ya ɗauke shi riƙo. To sai aka sauƙi wahayi, aka baiwa Annabi annabci, sai ya zama da shi da matar Annabi ta lokacin, Nana Khadija, su ne na farko da suka shiga addinin Musulunci. Sauran sahabbai, Abubakar, Sayyidina Abubakar yana abokin Annabi, shi ma ya zo ya shiga, sannan sauran sahabbai suka shiga.
Haka.
To haka aka yi, sannan aka juye, aka daina maguzanci, aka kama Musulunci tsantsa tsantsa. To amma al'adar yanzu kamar kaga laya da mutane suke rubutawa. A lokacin Annabi ba a rubuta laya an ɗaura a wuya ba. To abubuwa da yawa da muke yi yanzu a lokacin Annabi ba a yi su ba.
Daga ƙofar matan ya aka yi kuma komo Yakasai?
To da to yau kamar yauwa na ɗauki kuma hanya, amma dai da kyau. Domin tun da dai duk tsarin naku shine wayar da kai.
Yauwa.
To mahaifana da suka zo Kano suka haɗu suka aure, na gaya maka duk a matsayin zawarawa suka zo.
Na'am.
Amma dai ya kamata in ɗan baka tarihi. Ita mahaifiyata farkon zuwanta Kano da mijinta suka zo. Suka zauna, amma lokacin ta haifi yata. To sai suka zauna a wani gida na haya a Ƙofar Mata.
Haka.
To sai zama ita yata masu gidan tana yawan koke-koke.
Na'am.
Sai suka ce sai babana ya tashi da gidansu don yata koke-kokenta suna hana su bacci. To shi kenan daga baya ba don wannan ba, don waɗansu abubuwa, sai ya tashi sai ya tafi Zaria. Da ya tafi sai ya sake kama gidan haya. To shine mahaifiyata ta ce to ita ba za ta zauna a nan ba.
A can Zaria.
Amma daman ya auro ta daga Ibbi. Amma ita kuma mahaifiyata da mahaifinta da mahaifiyarta Fulani ne. Amma wani abin mamaki wanda mutane ba su gane ba a Arewa.
Na'am. Haka.
Haɗakar ta Arewa tana da yawa. Kakana na wajen uwa da kakata ta wajen uwa, kakana na wajen uwa shi ma daga nan ƙasar Jigawa yake.
To.
Bafulatani ne. Ita kuma kakata Bafulatana ce, ita kuma daga Gusau, Zamfara. Amma ba Zamfara ake kiranta.
Na'am.
To saboda haka yadda Arewa take kenan, duk wanda ka gani haɗaka ce saboda amincewa da juna da al'ada ta. To da suka haife ni a Ƙofar Mata, sai wata aminiyar mahaifiyata wacce tare aka yi musu aure, ba tare aka sun dai aure daidai lokaci ɗaya, sai suka yi ƙawa, amma ta girma ita mahaifiyata.
Na'am. Haka.
To sai ita ta roƙi yata da aka fara haihuwa, ba wacce take kukan ba, Wata ce kuma bayan mahaifina ya auri mahaifiyata aka haife ta.
Na'am.
Amma abin sha'awa wanda ban tambayi iyayena ba, da ita ta farkon wacce ba ubanmu ɗaya ba, da wannan ta biyu wacce ubanmu ɗaya, duk sunansu Aishatu.
Na'am.
To ban san ya aka yi suka samu suna don iyaye daban-daban.
Haka.
To daga nan sai ita wannan ƙawar mahaifiyata sai ta roƙi a bata ita waccan yata da aka fara ta biyu mai suna Aisha ta renanta.
Eh. Na'am.
To ita kuwa wannan mata a ƙofar mata da take, sai ta taso ta dawo Yakasai, sai ta taho da ita yata.
Nan Yakasai.
Sai ta yi yata tawa, sai kuma ta rashin sa'a sai ta gamu da cutar 'yan rani.
Allahu Akbar.
Sai ta zama ita ce ajalinta. To bayan ta mutu, sai ita yata da aka yi ciki na ita koma wurin iyayena ta roƙi alfarma cewa to in Allah ya sake ba da wata, namiji ne ko mace, to Allah a mayar min da madadin Aisha da ta mutu.
Cikanta. Eh. A dai bani. Mm. Ita Aisha. Mm.
Suka yi alƙawari, yake mutanen da mutanen alƙawari ne. To da aka haife ni, ya ce to yaye a al'adar Hausawa, ina tsammanin har yanzu haka ake yi, za a shayar da yaro nonon mahaifiyarsa shekara 2.
Haka. Haka.
Bayan shekara 2n nan shine kuma sai a yaye shi, ko a baiwa dangi ko ƙawaye ko menene don a raba shi da nono.
Haka. Mm. Mm.
To har ya fara cin abinci ya girma, wani gurin ya girma a can wajensu, wani gurin kuma a dawo da shi gida.
Haka ne.
To ni ban da ba dawo da ni gida ba, sai na ci gaba da zama a Yakasai.
Eh.
To sai ya zama iyayen nawa sun taso daga Ƙofar Mata sun dawo Yakasai.
Na'am.
To abin da ya sa ku suka dawo Yakasai, shi ma'aifina ya yi karatun boko, ya kama aikin malamin tsafta, a kai shi mayanka, wanda in gobe za a yanka dabbobi, aikinsa shine a nuna masa dabbobin da za a yanka gobe, shi kenan sai ya duba lafiyarsu.
Mm. Haka. Na'am.
In ya ga duk lafiyarsu ƙalau sai ya ba da izini gobe a yanka.
Mm.
Kuma da sassafe zai je ya tarar wa'yannan dabbobin da ya yarda a yanka su aka yanka.
Mm. Haka.
To sai ya zama ya je da yamma ya ba da izinin waɗanda za a yanka. Garin Allah ya waye, da ya koma ya je ya tabbatar da su ne aka yanka, sai ya tadda an yanka guda ɗaya.
To ka ji fa.
Guda ɗayan da aka yanka sai aka ce daga baya duk bayan ya tafi cikin dare ta kama shure-shure. To sai suka ga kasi a sa'ar kuma daman al'adar musulmi ce in dabba tana shure-shure ana ganin za ta mutu ko abin nan sai a yanka ta don kar ta mutu ta zama mushe.
Mm. To bari a yanka ta. Mm. Haka.
To shi da ya je da safe sai suka ce ai ta yi shure-shure da dare an yanka ta. Sai shi to hukunci kuma a lokacin kuma ina tsammanin har yanzu mahauta kala-kala ne.
Mhm.
Akwai waɗanda su suke feɗe dabba in an yanka ta.
Mm.
Akwai waɗanda suke ɗaukar naman su bi gari su sayar. Har yanzu wannan al'ada haka take.
Tana nan har yanzu.
To yawanci masu ɗaukar nan suna yawo a gari bashi suke ɗauka. Masu yankawar ma yawanci bashi suke ɗauka.
Sai daga baya za a biya su.
Eh, akwai mahauta su kuma zuwa suke yi ko su tura yaransu ƙauyuka a siyo dabbobi a kawo su yanka.
Mm.
In sun yanka su suke baiwa waɗannan talla. To su masu saya su yanka su nasu in sun yanka su ware kai da ƙafafu su sayar.
Haka.
Kuma a ware cinya da wane ne wane ne duk a yayyanka a cikin masu talla, wanda zai ɗau cinya ya ɗauka, wanda zai ɗau haƙarƙari ya ɗauka, wanda haka dai.
Mm. Haka.
Su je su sayar, in sun dawo, in sun sayar sun dawo su zo su biya. Su kuma in sun haɗa kuɗinsu sai su biya waɗanda suka sai musu dabbobi.
What? Haka.
To wannan ita ta kawo da mahaifina ya je sai suka ce wannan tinkiya ga ta mun yanka saboda da daddare bayan ka yi izinin a yanka ta, ta kama shure-shure.
Wato dai. Eh. Ta kama shure-shure.
To mun yanka muna jiran hukunci naka.
Sai ce to shi hukuncinsa shine su cire kayan ciki, tumbi da hanji da hanta da wane ne, duk a je a binne su.
Mm. Mm. Yau.
Nama kuwa a je a siyar.
Mm.
Me hujjarsa? Hujjarsa ita ce ya san bashi suke siye.
Mm.
In ya ce a rufe dabbar gabaki ɗaya, to zai ɗora su a kan bashi. To sai wannan hukunci a nasa tunani, cuta ba ta gama shiga cikin jinin naman dabbar ba.
Jikin dabba. Mm.
In an ɗebe kayanta tana nan cikin kayan ciki, a je a binne. To da ya koma gurin shugabanninsa sai ya gaya musu cewa to ga ya hukunci da ya yi, suka ce ya yi kuskure. Ai da kamata ya yi dabban nan gabaki ɗaya a je a binne ta.
Na'am.
Sai ce a to abin in ba Allah a ciki na bar wannan aiki.
Mm.
Ya tattara kayan sarkinsu ya ba su.
Ya ba su.
To ya koyi ɗinki sai ya dawo sana'ar ɗinki.
Yau.
Ya daina aikin nasara, ya daina aikin kowa, ba zai barance ba, shi sana'a zai iya zauna. To shi ne ya fara yin ɗinki a ƙofar mata. To amma lokacin kasuwar Rimi tana tsohuwar Rimi.
Mhm.
To sai yana da wani guri da yake nan yake zuwa ya sa kekensa.